Jami'an tsaron sun girke tankokin ruwan zafi da motocin silke a ƙofar shiga fadar Mai Martaba Sarkin Kano da ke ƙofar Kudu. Duka wannan ya faru ne saboda hana Mai Martaba Sarki Malam Muhammad Sanusi na biyu zuwa garin Bichi domin raka sabon hakimi Wamban Kano Alhaji Munir Sanusi, wanda a wannan rana ta Juma'a ne Mai Martaba Sarkin zai raka sabon Wamban Kanan zuwa fadarsa ta Bichi. Sai dai kuma an wayi gari inda jami'an tsaron suka toshe dukkanin ƙofofin shiga fadar Mai Martaba Sarkin Kanan. Sai dai bayan da al'umma suka soma fitowa ne suka ankara cewar ga abin da yake faruwa, sun ga motoci na jami'an tsaro sun toshe fadar Mai Martaba Sarkin. Sai mutane suka fara taruwa suna cincirindo. Daga nan ne kuma jami'an tsaron suka fara cin zarafin al'umma ta hanyar harba musu barkonon tsohuwa da kuma kama wasu mutane suna cusa su a motoci da cewar suna zargin su da yi musu ihu. Abin tambayar anan shine, shin Mai Martaba Sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu a kundin tsarin mulkin ƙasa Najeriya ba shi da iko ya fita ya je duk inda yake so a jihar Kano ko kuma a faɗin ƙasar mu Najeriya? Me dalilin kawo jami'an tsaro su toshe fadarsa? Su waye suke da hannu wajen turo jami'an tsaron domin hana shi fita? Waɗannan tambayoyi su ne suke ta yawo a zukatan al'ummar jihar Kano a wannan safiya.